Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ina so ku ɗan saurara ku fahimci bayanin da zan yi a nan. Bayani ne mai matuƙar muhimmanci, domin abu ne wanda yake da matsala sosai, wanda kuma da yawa gaskiya ba ni da wani means ɗin da zan fitar da wannan matsalan ga jama'a wanda har ta iya yiwuwa na sama za su ji da ya wuce wannan hanya. So ba akan komai zan yi magana face akan abin da ya shafi maganan cin bashi da ake na kamfuna haka, networks kamar MTN, Airtel da sauransu. So wanda sannan shimfiɗan da zan yi zai iya alaƙa da abubuwan da ake kan hayaniya a kai, irin su abin da shafi crypto da wasu abubuwa na finance. A tsari ne na abin da ya shafi na conventional abubuwa, conventional banks da gwamnati da kuma wasu tsari-tsari na finance, abubuwa ne waɗanda suke da wato sarƙaƙƙiyan da idan mutum ba ya yi taka tsantsan ba ne, to zai iya halatta wa mutane haram ko kuma ya haramta musu halal cikin sauƙi. Sannan game da kuskuren da ake yake jawo har ake wannan abun shine, ga ƙasashen da suka ci gaba, wasu suna da lajina nasu, wasu kuma suna da za su tara malamai, wasu za su haɗu da yawa malaman, ba ma malami ɗaya ba, sannan su consulting mutanen da suke wannan harkan, a nemo kan mutum biyar ko 10 waɗanda an san sun daɗe, sun zurfi sosai, su ba su cikakken bayani, kowa ba da idean shi, sai su collecting data da bayanan da aka bayar da shi, za su yi hukunci akan halaccin shi ko haramcin shi. Wanda mu kuma a Najeriya saɓanin haka muke tafiya gaskiya, musamman akan komai ma za ka ga kowa wannan tashi kawai single headed zai ba da ra'ayin shi. Wani abun ma daga bayanan da mutum yake da aka tabbatar kwata-kwata bai ma san akan ma me ake magana. So shi ne wannan dai kawai shimfiɗa ne. So game da abin da ya shafi wannan abun bashin MTN, ni akwai bayanin da nake so ne mu fahimta, tunda yawanci daga masu halatta shi har haramta shi akwai maganar da aka ji suna yi cewa tabbas idan haramtawan ko halattawan, aƙalla abubuwa huɗu ko uku da ake so a considering, a duba game da matsalan kafin a san halal ne ko haram ne, bai wuce akan ɗaya suka sani ba. So ya dai abin da baka ma san shan rabi rabi daga cikin shi baka iya halatta shi ko haramta shi? Yawanci duk abin da ake hayaniya akan shine charges da suke cewa ka ci bashin ₦100 amma sun baka ₦85 ko wani abu, ta yadda in kai ka zo biya za ka biya ₦100, kaga an samu ƙarin 15. So wannan ba zallan shine matsalan ba, hasali ma matsala ne wanda akwai wasu da akwai je ka dawo a ciki. So amma akwai matsalolin da babu je ka dawo a cikin su, kuma ko tattauna su bai kaga alamun na nuna cewa daga masu halattawa har haramta ba su ma san da matsalan ba, ba su ma san abun ba, kawai labarin abun suke ji ko kuma yadda aka zo musu da tambayan a tukuikuye, kawai za su amfani da tambayan da aka ba su ne sai su yanke hukunci su halatta abu kuma su haramta abu. So mu ɗaliban ilimi ne, ku haƙuri, ba muna magana akan abin da shafi halacci haramci, mu wannan ba fannin mu ba ne, sai dai mu fito da matsalolin sannan muka miƙa wa malamanmu su analyzing matsalolin. Matsalan da yake cikin bashin MTN, duk da akwai malaman da sun yi bincike an ce musu a'a, charges ne na abin da ya shafi saboda ai processing da aka yi, duk da dai wannan we don't want to go deep, kun gane, mu bar shi a matsayin charges, wanda shi ma aka zurfafa fa maganan charges ba akwai lauje cikin naɗi. Ya ga wanda ya san abubuwan da mutanen suke ciki dai fahimci abubuwan da nake nufi, amma mu ajiye wannan a gefe. Idan ka ci bashin kamfani katin MTN, misali ka ci bashin 500, so wannan 500 ɗin da za a baka fa an baka ne a matsayin kati, bashi ne kuma biya za ka yi, kuma an ci taron ka a matsayin charges. So amma baka da control akan kuɗin, kuɗin ka ne amma baka da iko akai. Idan misali yanzu kana ci bashin 500, mahaifiyarka ko wani ɗan uwanka na da buƙata, kaga kai tun da ka ci bashi, kai ma da kana da shi ba za ka ci bashi ba. So amma ba za ka iya ara masa a cikin wannan kuɗin ba. Kamar ni ne yanzu ka bani bashi ko in baka bashin 10,000, ce amma ka'ida baka isa ka ba da aro ba, baka isa ka kashe a kasuwa kaza ba, sai ni ne zan baka iya abin da nake so ka yi da kuɗin. Sannan kai kuma in ka tashi biya na kuɗin, kuɗin ka za ka ɗauko wanda za a iya kashe shi a ko'ina, za a iya ba ma kowa aro, za a iya komai da shi, da shi kuma ni nake so kai ka biya ni. So fa haka wannan ka'idan quality na kuɗin ba iri ɗaya ba ne, maganan gaskiya ko kaɗan. Kuɗin da zaka sayi kati ne, zaka working, zaka tashi kai ma zaka wahala ka nemo katin ka saya ka zo ka biya, kai ba za a biya ka kuɗin taron charges ɗin wahalan ka ba. So amma kuma kuɗin da zaka biya da ake iya komai, yanzu ka sa 500, mahaifiyarka tana buƙata, zaka iya tura mata. So me yasa kai in ka ci bashin 500 kai ba za ka iya tura ma wani ba? Me yasa in ka ci bashin 500 da a ƙayyade maka abubuwan da kai iya abin da kai baka yi baka da iko akan kuɗin, saboda an baka bashi ne, amma kai wanda zaka biya kuɗi ne wanda halattacce mai cikakken iko zaka biya da shi.
Wannan tsari na zalunci, a gwada maka ko ta ina in bashi aka baka so sai an takura maka, sai an shiga haƙƙinka, sai an zalunce ka, an ci riba a kanka. Wannan kuma ya saba ma ƙa'idar shari'a Musulunci. Kowa ya sani daga malamai har jahilai cewa shine wannan babu adalci a ciki, ka bawa mutum abu ka takura masa, ka hana shi sake wai ka bashi bashi. Mu ƙa'idar Musulunci, bashi taimako ne. Ka ba mutum ne domin ka taimake shi ya samu sauƙi, ya biya bukatansa da ya samu ya biya ka. So akalla ko da ka mishi charges din, ka caje shi, ka cire kuɗin haƙƙin ka da wasu abubuwan da ka ce ka cire na sunan charges. So me zai hana kuma, me zai sa kuma ka ɗauwafa masa saboda shi bashi, ka takura masa, ka ƙayyade masa, ka hana shi sakewa da kuɗinsa, kuma shi ya zo biya ka da kuɗin da yake da iko ya sha gumi a kansa? Wannan zalunci ne na farko kenan. Sannan na biyu, akwai lauje cikin naɗi. Shine idan ka ci bashin misali 500, sai ka yi waya, yanzu ba za ka iya checking cewa yanzu a bashin da na ci 500 na ci 50 ko na ci 100, saura 450 ba. A'a, babu wannan. Kullum ko kai da ga ana bin ka bashin 500 ne, yanzu kai baka yi saka san a bashin 500 ɗin da ka ci nawa ya rage a ciki ba. Bayan kuma in 500 ka siyo kati kasa, za ka iya duba yanzu na ci 50, na ci 70, saura 20, saura 30. Amma wancan shi it is not accountable, baka da accountability akai. An cuce ka, ba a cuce ka, amma over charge ba, amma over charge ba, an cire wani kuɗi ta bayan fage, duk baka sani ba. Domin yanzu in ka duba account ka ga 300, da an jima baka yi komai ba ka zo ka ga 220 ko da 80, so da you must complain. Ka san cewa ta ina kuɗin ka ya tafi, kai ka san baka yi komai ba. So amma yanzu an cire kuɗin, ba a cire ba, in an ma zalunci yadda suka saba sauran zaluncin da suke, ka sani ba ka sani ba. Ba balance, you cannot check the balance. Ya za a yi ka ban bashin kuɗi ina kashewa, kuma ka hana ni sa hannu a aljihu in ciro in duba nawa ya rage mu? Wannan zalunci ne a filin Allah. Ko malami ko jahili ya san cewa wannan zalunci ne, ba maganan adalci, ba maganan gaskiya a cikin shi. Kuma kamar da na faɗa farko, kowa ya san tarbiyyan addinin Musulunci game bashi, za a taimake ka ne domin ka biya bukatan ka zuwa lokacin da ka samu ka bayar, ba wai za a zalunce ka a takura maka ba. So kun ga wannan ɓangare na biyu kenan. So akwai wasu abubuwan da ba sai mun je deep a ciki ba. So kun ga wannan abu ne wanda duk wanda suke magana akan halacci ko haramcin bashin ba sa maka wannan matsala. So shi ni dai wannan ya zama to izina before ku halatta abubuwa. Akwai abubuwan da very complicated. Mutanen nan sun ƙware a munafurci, ba musulmai ba ne, tsarin su ba na Musulunci ba ne. Kar a kawo maka kowane ɗan story ba ka san, ka bi su deep, saboda ba yadda before ka yadda akan halatta abu ko haramta shi, ka studying in, saboda sun iya munafurci, sun san shinku, tsarin su na Yahudanci ne, zalunci ne a ciki. Sannan magana da ake ce charges, charges, idan fa aka tura fa babu third party. Waye third party da yake ruwan? Ai charges ba ƙarya ba ne. In an shiga an je an zurfafa maganan charges din, a je a bari. Amma shi ma in critically aka je da aje, shi ma akwai je ka dawo a cikin al'amari. Shi yasa da yawa wasu malamai suka ce su ƙarya ne, ba su yadda ba, kawai riba ne. Wanda kuma there is a proof, aka go in deep, it will prove that cewa ya saka ne. Amma mukaddara a ce tunda wasu suna ganin charge akwai hukum a kaza, a je a bashi a haka, maganganun da na lissafo fa. So gaskiya kamata mu tsaya mu critically mu duba. Kuma abun ba a wasa da abin da shafi irin abin da shafi hidimar riba ko hidimar na kasuwanci ko na abin da a samu zaluncin da Musulunci ya shiga tsakani, misilin bi misilin, babu a wannan maganan. La darar wala dirar, ba cuta ba cutar, ga cuta a filin Allah, ka abu cikin garar, cikin duhu, ba ka sanin ma wani hali kake ciki. Shi kasuwa a fili ake yin shi, ba ha'inci, ba wani kulle kulle da a iya zaluntar ɗaya bai sani ba.